Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahoton na guzurin gobe alkiyama za ku ji dalilin da ya sa mutanen kirki suka fi shan wahala a wannan duniya. Za kuma ku ji yadda ambaliyar ruwan madatsar ruwa ta Alau da ke jihar Borno ta haɗa har da bayin Allah da ke kwance a kaburburansu da maridai marasa lafiya da ke asibitoci.
Akwai waɗansu gawawwaki da aka gani a kai ruwa yana tafiya da shi, sai dai da yake ana ta mai rai ba ta gawa ake yi ba.
Wata tsohuwa mai nisan kwana da ta zarce duk wata tsohuwa a wannan duniya, yanzu haka dai an ce ita ma ɗin ta cimma lokacinta a wannan shekara. Za ku ji yanayin lullumi da tararrabin mamakon ruwan sama a wannan jiha ya haifar da ƙarancin ciniki ga wasu 'yan kasuwa da ke kasuwanci a wannan jiha.
Wanda ya zo ma ruwan sanyi sai ya ce baya son mai sanyi.
In ruwa ya tsagaita ana ciniki.
Daga bisani za ku ji yadda ake zargin wani matashi sarkin ƙarfin hali da ya sanadiyar raba mahaifinsa da wannan doron duniya ta Maliki Yawmiddini, amma fa ta hanyar yankan rago, wa iyazu billahi.
Ɗansa shine ya kashe shi.
Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba domin kai makocina ne a gona kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin maƙwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To madalla, masu sauraro, kamar kullum bara ma mu yayi labulan shirin da rahoton mu na guzaran gobe alkiyama.
Inda a yau za ku ji dalilin da ya sa mutanen kirki suka fi shan wahala a wannan doron duniya ta Maliki Yaumiddini. Malam Ɗayyabu, ta ya aka yi haka?
Idan muka duba saƙon da ke cikin hadisin da Turmuzi da Ibn Majah suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ana jaraba mutum ne gwargwadon kulawarsa da addininsa. Idan addininsa mai ƙarfi ne sosai, sai bala'an da za a ɗora masa su zo da tsanani. Amma idan addininsa mai rauni ne, to sai a jarabce shi gwargwadon kula da addininsa. Bala'i dai ba zai taɓa ƙyale bawan Allah ba, har sai ya bar shi yana yawo a ban ƙasa ba shi da zunubi. Wannan ce ta sa wata ruwayar ta zo da cewa annabawa su suka fi kowa gamuwa da matsananciyar jarabawa ta tsananin rayuwa, sannan sai masu biye da su a kirki da nagarta ya zama su suke bin su a haɗuwa da wahalar duniya. Mu sani da a ce Allah ya ɗauki duniya da daraja, da ba zai bar mutanen kirki su rasa inda za su yi don wahala ba. Don haka yi ƙoƙarin fahimtar Allah domin kada ya zama yana son ka kuma ya sa ka cikin masu yin addini mai kyau amma ka kasa fahimta. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku shaidar da Allah zai amfani da ita wajen yanke maka hukunci idan ka mutu. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sannu malam, Allah kuma ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masu sauraro bari kai tsaye mu leƙa Maiduguri birnin Shehu, inda kwanaki 3 da faruwar ambaliyar madatsar ruwan nan ta garin Alau da ke yankin na jihar Borno, wani ɗan jarida abokin aiki mai suna Ibrahim Tukur ya tabbatarwa da Taskar Labarai cewa har yanzu fa jihar tana can cikin alhini da tararrabin abubuwan da suka faru a sakamakon waccan ambaliya da ruwan ya yi. Ya ce hakika gawarwakin al'umma rayayyu har ma da matattu da ke kwance a kaburburansu, kai karuwar layi ma har da waɗanda suke asibitoci suna karɓar magani. Wannan ruwa dai ya yi awon gaba da su, ana can ana ta lalibi.
Kaga jinyatattu da ma har mutuwarin kanta da ke cikin wannan asibiti bai bari ba. Sannan asibitin koyar da ɗalibai na UMT ita ma ba a barta a baya ba, ruwan nan ya riga ya mamaye. Ya shiga kuma babban makabartan da ke jihar Borno da take da ɗimbin tarihin shekaru aro-aro, wato makabartan Gwange. To a yanzu haka a ruwan akwai waɗansu gawawwaki da aka gani a kai, ruwa yana tafiya da shi, sai dai da yake ana ta mai rai ba ta gawa ake yi ba. To wannan bai ba da daman an ce ga adadin ma mutanen da suka halaka ko kuma adadin mutanen da aka rasa ba.
Allahu Akbar. Haka zalika wancan ɗan jarida ya kuma ce al'ummar garin na Maiduguri da ruwan a yanzu haka ya cinye gidajensu suna can tsuguna a makarantun firamare da na sakandare, wasu kuwa sai da suka shafe kwanaki a bisa turakun lantarki da bishiyoyi masu tsawon gaske, duka dai domin tsira da rayukansu.
Dan yanzu bai daɗe ba, akwai matar da take maganan cewar yaron ta ma ta bayar da shi a wani mota da ake ƙoƙarin ceton mutane, wanda ita bata samu shiga motan ba. To motan da ta shiga kuma ya tafi, motan da kuma yaron nata ta saka shi bata ma gan shi ba.
Wane mutum? Ya Allah, ka kawo wa al'ummar jihar Borno ɗauki, ka kuma kare afkuwar irin makamanciyar wannan ambaliya. Amin ya Allah. Masu sauraro, daga nan jihar Kano mu ta Dabo kuwa, wakiliyar Taska Khadija Bakwakwalli ta shirya tsaf domin kawo mana rahoton yanayin da jihar Kano ta wayi gari a wannan rana ta Alhamis.
Kano ta Dabo tumbin giwa, gari da ba Kano ba, dajin Allah, kana kuma ko da me ka zo an fika. Yanayin da aka tashi a Kanon yanayi ne na lumshi da hadari da kuma gajimare. Wasu sassan ma dai har yayyafin ruwan sama aka yi musu. Manyan kasuwannin nan na Kantin Kwari da kasuwar Kurmi da kasuwar Sabon Gari, 'yan kasuwa sun gudanar da kasuwancinsu cikin kwanciyar hankali. Batun komawar ɗalibai makaranta kuwa, yanzu haka hukumar ilimi ta jihar Kano ta fitar da sanarwar cewa a ranar Litinin ɗin nan mai zuwa ake sa ran duk wani ɗalibi ko ɗaliba za su koma makarantunsu domin fara ɗaukar karatu. Daga ɓangaren 'yan siyasa kuwa, yanzu haka dai an kammala fitar da 'yan takarkaru a jam'iyyar nan ta NNPP.
Wasu ta yi musu daɗi, wasu kuma sun gamu da akasin haka. Dama haka duniya take, samfarin ƙoƙon ƙwallon ƙafa, ɓangare ɗaya fari, ɓangare ɗaya baƙi. Khadija Baƙo Kwalli, Taskar Labarai.
To Khadijatu, sanda ƙoƙari. Har ila yau kuma kasuwa dai aka ce a kai miki dole. Yanzu haka dai wasu 'yan kasuwa a nan jihar Kano sun bayyana yanayin cinikin kayayyaki da suka yi a wannan rana ta Alhamis sakamakon lullumi da tararrabin ka iya samun ruwa kamar da bakin ƙwarya da al'umma suka yi, kamar da yadda wakilin Taska Abdulhamidu Ma'azu Suleiman ya tattauna da wasu daga cikin 'yan kasuwa da ke wannan jiha.
Dauda, ba ciniki sosai gaskiya, inda aka yi ruwan sama sai a hankali wallahi.
Oke, kun fito da kar a yi ruwa kenan?
A'a, ba dai kar a yi ba dai. In aka yi dai dan kwana 2 kamar na ukun aka dan samu ban iska, mun ma mun fi dan warwasawa.
Yau ba warwasa.
Yau kan ba warwasa.
Nur sunana Nura. To alhamdulillah, nan ka a kullum yana gana sai da kofi kusan 300 da daddare, da safe kuma sai da kamar kofi 250 haka.
To in an yi ruwa fa?
In an yi ruwa ma dai yana ƙara ƙaruwa, amma ba sosai ba, saboda dai abin da Allah haka dai Allah riga ya aiko cinikin.
Allah, kasuwa ga ta nan alhamdulillah, tunda in ruwa ya tsagaita ana ciniki. In ba tsagaita ruwa ba a hakan ma dai ana ɗan caccaftawa.
Khadija, alhamdulillah.
Sunana Ahmad Tijjani, kuma ni ne nan mai shago na sai da lemuka fiye wata. To amma alhamdulillah, sakamakon yanayin yadda gari yayi, akalla ina ji ban sai da kwalba biyar biyu ta lemo, kasancewar yanayin irin yadda gari yayi. Mutane ba sa siya saboda kamar suna gudun abin sanyi. Duk wanda ya zo ma ruwan sanyi sai ya ce baya son mai sanyi, in ba shi mara sanyi haka.
To an gaida Abdulhamidu, sannu kuma da ƙoƙari. Da ke kuma masalan magana kan ce inda ranka ka sha kallo. Yanzu haka dai wata santaleliyar matashiyar budurwa an ce dai tana neman saurayin da za ta aura bayan da ta shafe tsawon shekaru tana soyayya da wani santalelen jirgin sama. Kaji ƙarfin hali. Domin jin yadda wannan soyayyar jirgi da budurwa ta rabu a yanzu, ga dai wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani Daneji.
Ko shakka babu soyayya gaman jini ce, to sai dai fa a wannan karan a iya cewa salon soyayyar ya juye zuwa gaman jini da ƙarfe, ko dai na ce gaman jini da na dizal, wato dai man da ake ɗura wa jirgi domin ya sami damar filfilawa sararin samaniya cikin salama. Domin kuwa mai sauraro, wata santaleliyar matashiya ce mai suna Michelle Kopke mai shekaru 36, ta ce ta kamu da soyayyar wani jirgi ne tun a shekarar 2014 saboda yadda kyawun ƙirar jirgin samfurin First Boy ya tafi da dukkanin tunaninta, domin kuwa ta ce ya ƙeri daidai gwargwado ko da tayarsa abar a so ce. Don haka lokaci guda ta ji ta kamu da soyayyar wannan jirgi, kuma nan take suka fara soyayya hubban shadidan. Tarƙashi, ka ji fa mai sauraro. To da yake masu salon magana kan ce zo mu zauna zo mu saɓa, wane tudu wane gangare, bayan shafe tsawon shekaru 9 ana zabga soyayya tsakanin Michelle da jirgin saman First Boy, yanzu haka sun rabu sanadiyyar rashin mashinshini da kaɗaici. To dama an siyo kare don haushi amma ya ɓige da kukan akuya. Don haka suka yanke shawarar rabuwa da juna, amma dai da yake an ce sabo turken wawa, tunda rabuwar mutunci za su yi, za su ci gaba da yin abota. Don haka yanzu ƙofar ta a buɗe take da duk wani saurayi da ya shirya neman soyayyarta. Tunda dai kallon kitse ta yi wa rogo a wancan karan. Wannan fa shi ake kira da zaɓen tumun dare. Dama dai idan ta ƙare wa kare cizo yake bari ya koma tunkuyi. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
To Mardiya, Allah su turbuƙi in ji matar mai doro. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ga daɗi daɗin bacci. Ka hauta katifar ba kai ba wani zancen kunci. Ke dai nemi taki uwar gida ga huce takaici. Mene sunanta? Wacce ce?
Barkanmu da dawowa. To nan kuma wata tsohuwa ce da aka ce ta girmi kowa a sararin wannan duniya ta Maliki Yawmiddini. Yanzu haka dai an ce ita ma fa ta cimma lokacinta. Tana kuma da shekaru ɗaiɗai har 117, kamar da yadda littafin nan na Tsatsuba ya nuna. Manzal Muhammad Hausawa na tafa da ci gaban labarin wannan tsohuwa.
Tsufa labari, ita ko mutuwa ƙarar kwana ce, duk wanda ka ga ya mutu lokacinsa ne yayi. Wannan dattijuwa mai suna Branyas, wacce aka haifa a jihar San Francisco a ranar 4 ga watan Maris na shekara ta 1907, jim kaɗan bayan danginta sun yi ƙaura zuwa ƙasar Amurka daga Mexico. Matar wacce aka haifa a Amurka kuma tana raye aka yi yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ta rasu a makon jiya tana da shekaru 117 da kwana 163, kamar yadda danginta suka shaidawa majiyar Taska. Kuma kundin tarihi na World Record Book of Guinness ya tabbatar da cewa ita ce tsohuwa mafi tsufa a hukumance. Branyas a matsayinta wadda ta fi kowa tsufa a duniya, an taɓa hira da ita cikin shekara ta 2023 a watan Janairu. Ta hau wannan matsayi ne bayan rasuwar Bafaranshe Lucien Random mai shekaru 118 lokacin da ya kusa ya mutu ya tabbatar da cewa ba fa zai samu a gaje shi ba, amma wannan tsohuwa ta hau kujerarsa. Bayan rasuwar Branyas, mutumin da ya fi kowa tsufa yanzu a duniya shine Tomiko Huko, ɗan ƙasar Japan, wanda aka haife shi a ranar 23 ga watan Mayu na shekara ta 1908, kuma yana da shekaru 116 a duniya a halin yanzu, a cewar ƙungiyar bincike ta Gerontology da ke Amurka. Branyas, wacce ta rayu a cikin shekara ta 1918 lokacin da ake yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu da yaƙin basasar Spain, ta kamu da cutar nan ta corona a shekara ta 2020, makonni kaɗan bayan da ta cika shekaru 113, amma ta samu sauƙin warkewa daga wannan cutar. Yarta dai, ko kuma a ce autarta dai a halin yanzu, ita ta ba da labarin wannan mutuwar, kuma autar ta ma a halin yanzu tana da shekaru masu tarin yawa a tare da ita. Allah ka sa mu yi tsufa wanda addininmu da danginmu za su mora, ba tarin shekaru ba sallah ba, sannan kuma babu sanin menene Allah. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To sannu Munzali, aka ce dama kowa ya daɗe, la shakka zai ga da ɗau. Allah ya ba mu jinkiri mai albarka. Yanzu haka dai, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wani matashi da ake zargin ya hau dokin zuciya, ya kuma hallaka mahaifinsa har lahira. Amma fa a can garin Kunshere da ke ƙaramar hukumar Kura, wakilinmu na kotu da 'yan sanda, Abubakar Abdulkadir Uran, na tafa da ci gaban labarin.
Ko da yake dai kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta, kamar yadda a gefe guda al'amuran alamun ƙarshen duniya ke ci gaba da bayyana kulli yaumin, la'akari da yadda wani ɓangaren ke fama da matsalar kashe-kashen 'yan ta'adda, wani ɓangaren kuma ke fama da matsalar ambaliyar ruwa da rusau da ma annoba irin ta yunwa. Sai gashi kuma al'ummar garin na Kunshama da ke yankin ƙaramar hukumar Kura sun wayi gari da alhinin mutuwar wani dattijo mai shekara 70 a duniya wanda aka yi wa yankan rago ana zaune lafiya. Tun da fari dai an yi zargin cewa dattijon mai suna Malam Ado na Iya ya samu saɓani da ɗansa mai suna Umaru Mamu mai shekara 30 a duniya. Ƙarshe kuma ɗan ya rarumo wata wuƙa ya jikkata tsohon nasa, kafin kuma a yi aune sai gawarsa. Yake yi wa Taska ƙarin haske, guda cikin 'yan uwan mamacin mai suna Muhammad Ɗan Ƙaura ya bayyana irin tashin hankalin da suka shiga.
Dan wa da dan kani muke da shi, ubansa shine gaba da ubana, saboda ɗansa shine ya kashe shi. Ina taɓin hankali, amma abin tashi tashi ne. Domin shi wannan ɗan sandan ma wanda ya ɗauki hoton gawar yanzu ya ce ya san ya taɓa kawo masa rahoton sa nan.
Shi kuwa daga cin garin na Kunshama, Alhaji Aliyu Garba, ta bakin wakilinsa Murtala Shehu, ya koka dangane da faruwar lamarin, sai dai kuma ya kafa hujja da cewa shekara 2 da ta gabata an taɓa kai matashin asibiti na masu lalurar ƙwaƙwalwa.
A baya da ya taɓa rashin lafiya na taɓa ƙwaƙwalwa, to duk mutumin da yake yunƙurin kashe mahaifinsa kaga ka bai da cika bai da lafiya, to shine suka kai shi asibiti, da suka dawo su ba mu rahoton cewar me aka yi ba.
Tuni dai Taska ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan Sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda ya ce tuna aka dawo da matashin sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai domin faɗaɗa bincike gabanin zuwa kotu.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Salman Dogo Garba ya ba da umarni a dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu.
Fatan taska dai Allah ya tsare mu da azal. Abubakar Abdulkadir Uran a taskar labarai.
To Uran, Allah ka kare afkuwar hakan a nan gaba. A yau kuma a fagen nan namu na in ka sani gaya mani samfurin tutse, za ku ji yadda wakiliyar tamu Zainab Kamal Ibrahim ta zagaya da tambayar nan ta ko kun san menene alkuki?
A fannin nan namu na in ka sani ga yamin da ya saba kewayawa cikin gari tare da tambayoyi samfurin tutse da nufin amsa daidai ko akasin haka. A wannan makon dai mun yi tambaya ko kun san menene alkuki?
In kin sani faɗa mana, menene alkuki?
Eh to, alkuki kamar abin shimfiɗa za a ce ko?
Shine alkuki?
Eh.
In ka sani faɗa mana, menene alkuki?
Alkuki wallahi ban san alkuki ba.
In ka sani faɗa mana, menene alkuki?
To ni dai alkuki dai abin da nake tunani shine kamar wani abu ne a da da can can irin kakannin na namu suna ɗauko shi haka kamar gora suna ba yara suna wasa, shine dai kawai ya fahimta na, abin da na sani kenan. Eh, abin da na fahimta na kenan, amma dai ban sani ba dai ko ba shi ba ne.
In ka sani faɗa mana, menene alkuki?
Alkuki shine wani abu wanda ake yi a jikin gini na ƙasa inda ake ɗora fitila.
In kin sani faɗa mana, menene alkuki?
A gaskiya ban san me alkuki ba, amma dai na san da akwai wata waƙa da ake cewa a duk turare babu kamar ya almaski, shi kuma alkuki gon aja haske ni. To shi dai kawai na sani, amma ban san me alkuki ba.
Dama masu salon magana sun ce ƙaramin sani ƙuƙumi. Abin da ake nufi da alkuki wani gini ne da ake yin sa a cikin ɗaki kamar taga zagayayye, sai dai shi baya ɓullewa, ana ajiye fitila a cikinsa. Ku biyo mu wani makon don jin mu da wata tambayar samfurin tutse. Zainab Kamal Ibrahim a taskar labarai.
To sannu Zainab, kunne dai aka ce ya girma kaka. Kafin kuma makarkara shirin namun taska a ɓangaren mana neman taimako ga wasu bayan Allah da suke neman taimakon ku bayan Allah.
Ina neman taimako ne sakamakon rashin lafiya da ta kama ni, siga duk na cinye jari na, ga bashi ya hauni, ga magani yau sati 2 da kwana 1 na kasa siya. Ina neman a taimaka min dan Allah da nauyin bashin da yake kaina, ni shi ya fi damuna, kan na je na koma ga Allah da nauyi a kaina shine babbar damuwa ta. Kusan 100,000 da wani abu ne. Da na masu kayayyaki in sun kawo sun kare zan siyar in ci abinci, da kuma na masu magani ga sunan a rubuce kowa da sunansa.
Komai nawa na siyar, yanzu ina neman taimakon bayan Allah. Ga gidan hayar da muke zaune kuɗin mu ya ƙare, ina nema da a taimaka min da abin da zan ciyar da wannan yarinya. Sikila ga kuɗin haya, ina neman taimakon al'umma da a taimaka min. Ya rasu marayu ne su. 50,000 ne kuɗin hayar, sai abin da za mu ci. An ɗaga min lokaci an kuma ɗaga min, ba ni da inda zan koma. Nake neman taimako a taimaka min.
To da fatan dai za a gaza musu, na Allah dai har kullum aka ce baya yawa ba kuma ya kaɗan. Allah ya samu dace. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na taskar labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilan makab da kuka ji muryoyinsu, Lurwani Idris Malikar Garu da Abubakar Balarabe su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku tsaf kamar yadda ake da buƙata. Hussein Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na bar ku lafiya.